Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Mrs. Amudi. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Mrs. Amidu babi na biyu. Baffa, wannan kuma menene a nan? Ta nuna roundabout. Murmushi sannan ya ce, "Wannan shine roundabout." Daga kai sama cikin tunani ta kuma leƙa Baffa, sannan ta ce mishi, "Ka ce mai sunan hi?" Roundabout. Aiho, na gane sunan hi. Roundabout. To kenan randa ake ajiyewa. To kenan idan yar a kurkura tana jin kishirwa, ba sai dai su zo su tsaya su sha ruwa kenan. Bala'i, in ji Nura mai babur. Dariya ce ta ƙwace baffanta, yana yi ya kuma yi. Suna cikin tafiya, da yake sun biyo ta baya, wato Maiduguri bypass, sai ya zagayo da su Army Barrack. Daidai suka bullo ta baya kenan. To nan ma akwai wani roundabout din wanda kana shigowa Bauchi zaka ga an gina giwa da karewa gurin. Kallo ta yi sannan ta ce, "Baffa, wannan kuma roundabout din da wancan abin na me?" Juyawa yi dan iya gajiya, ya gaji da shegen tambayarta. Ai yana cinye duk mai ganin abu ya tambaya ne. Shiru ta yi, bata kowa magana ba har suka wuce Jifatu. A can GRA, ko na ce Sakashim, unguwar suka nufa. Cikin Sakashim ɗin wani haɗaɗɗen gida suka danna. A hankali motar ta shiga gidan mai mungun kyau da ɗaukar hankali. Tun a mota fara take kallon gidan har motar ta tsaya, sannan Alhaji Muhammad ya fito daga motar. Ya buɗe mata, suka yi ta yi ta kallon gidan. Tunowa da labarin da iya kaka ta bata yi sa ta ja baya sakamakon hango gidan ƙarshe, wato ɗakin janareto. Abinda iya take gaya mata ba komai ba ne, wato kin ga mutanen da kayukan mutane suke kuɗi suna da ɗakin da yake firinji kuɗi, don haka ki raba kanki da binnin nan. Dafa kafaɗar ta Baffa yayi, ta fasa mishi ihu tare da kankame shi, ta ce, "Wallahi ni ku maida ni gida, na fasa zuwa binnin." Mamaki ne ya rufe Nura, ya ce, "To meye kuma?" "Wallahi iya kaka ta ce masu kuɗin binni da kanukan mutane suka yi su." Cikin tsananin takaici Nura ya ce, "Ai kuwa can ɗakin gurin furanka za mu wullaki a wancan ɗakin." Ai kuwa ta ware murya ta zunduma masu ihu ba na wasa ba. "Haba Nura, ka yi haƙuri Alhaji, yarinyar ce daban haushi." Riƙe hannunta yi har cikin gidan, tana turjewa yana jin ta har zuwa cikin gidan. Suna shiga yaran shi suka taho da gudu suna mishi oyoyo. Ai ko fara ta juya da gudu, sai da ya bi bayanta ta kasa buɗe ƙofar. Abin da ya kore ta kuwa taddi da ta gani a hannun Arif shine ya sanya ta wasan tsere. Komawa bayan Baffa ta yi ta ɓoya tana leƙa taddi ɗin. "A'a Alhaji, barka da hanya. Jalfari, fito mana," in ji wata babbar mace kyakkyawa mai kyan diri. Kana ganin ta kaga Bafulatana. Aƙalla shekaru 52. Tasowa ta yi ta ce, "Alhaji, lafiya kuke tsaye?" "Ki bari kawai a dawiya. Fari ce ta hana ni motsi daga shigowar mu, shine ta juya a guje. Dama kuma kafin mu iso sai da muka ji jiki da ita." Riko hannunta Hajiya Adawiya ta yi, "Ayya, ka tuna lokacin da Amatul Islam ta zo kafin aurenta da Absha? Ai haka muka yi fama da ita har bayan aurensu kafin su tafi Pakistan. Haka yi ta fama da ita." Cikin jimami ya ce, "Allah ya ji kansu da rahama, amin. Gashi yarinya za ta tashi bata san su ba. Alhaji, barka da zuwa." "A'a, fari ce, amma Alhaji kun sha yar tabu da iyar fari, ke dai bari. Dabi, me ka kawo mana?" Yaran suka tambaya. Biyu mata sai namiji a tsakiyar su. Nuna musu fari yayi, ita kuma hankalinta na kan TV falon inda yake aiki. Ya fito ta da hannun mutumin cikin TV yayi. Ta girgiza kai, ya kuma kiranta, ta girgiza mishi kai, ba za ta zo ba. Ai kuwa ya taso da sauri, "Wayyo Allah na, na higa uku, alƙur'an ba zan zo ba." Kafin su ankara fara ta yi wani uban tsalle ta koma bayan kujeran falon ta ɓuya, jikinta na rawa. Me za su yi banda dariya, tsabar ƙauyanci zalla. Alhaji Muhammad yake ba su labarin yadda suka yi da ita kafin ta shiga motar shi da irin tambayar da suka sha. "Fito abinki, kin ji fari na." Zaro ido ta yi waje sannan ta ce, "Kwaran kwatsa idan na hito kama ni zai yi, kin ga ji ce min yayi na zo." Haɗe dariyarta ta yi sannan ta ce, "Babu abin da zai miki, kin ji, fito." "Shi kenan zan fito, don Allah ki ce miki kar ya kuma hito, ya hito ne." "Fito kin ji, babu abin da zai miki, kawai ki kore shi, zan fito." Dafa goshinta Hajiya Adawiya ta yi sannan ta ce, "Yi haƙuri, fito, na kore shi." Jigar ta fito daga bayan kujera tana zara idanunta. Zaunar da ita ta yi akan kujera, ai kuwa ta buga tsalle sai da yaran gidan suka fashe da dariya. "Buhayya, kalla abin dariya." Wacce aka kira da Buhayya murmushi ta yi sannan ta miƙa mata hannu ta ce, "Fari, har kin manta da mu ne?"
Arif, wannan arusa kin tuna shi kika ce haka kuke kiran ƙato a Dabji, sai ni kika ce idan da a Dabji nake mai kyau za a kira ni, sai am Roziya, kin tuna mu? Rarro ta yi da idanu sannan cikin ƙanƙanuwar murya ta ce, za ki maida ni gurin kakata wallahi, daga zuwa na na ga bala'in da suka fi ƙarfi na. Dariya suka yi sannan ta ce, to ai kin dawo kenan, ba za ki kuma zuwa Dabge ba. Ƙura musu ido ta yi kafin ta yi wani irin yatsa na fuska sannan ta ware murya ta fasa musu kuka. Tana yi tana bubbuga kafa a ƙasa, duk suka ruɗe aka rasa wanda zai iya dakatar da ita. Ihu take tare da buge-buge tana ture komai na gurin. Wayyo Allah, da na san haka zaki koma da ban yi kasabar ɗauko ki ba, ki yi shiru. Da ƙyar suka rarrashe ta, Hajiya Adawiya ta shiga da ita ciki. Suna shiga ɗaki ta buɗe baki tana kallon duniyar da ke cikin ɗakin. Kallon ƙaton madubin jikin wardrobe ta yi tare da yi wa kanta gwalo, sannan ta fashe da dariya ta ce, wallahi na ganni babba a wannan madubin. Wannan ba irin na iya ba ne, na ta iya fuska kake gani. Wayyo dubiye ni na zama ƙatuwa. Jan, mu je ki yi wanka. Nuna mata ban ɗaki ta yi, simsim ta wuce har cikin ban ɗaki. Tana taka ɗan kafet ɗin da ake sakawa a bakin ƙofa ta fasa ihu ta juya da mungun gudu ta koma bayan Hajiya Adawiya. Jikinta na rawa, sai da ta riƙe ta har cikin ban ɗakin ta ga ruwa a cikin abin wanka, ga ƙarafunan famfo. Shiga suka yi, Hajiya Adawiya ta nuna mata ruwan wanka da yadda za ta yi, ta ce mata, bari na kawo miki brush da close up. Shiru ta yi sannan ta ce, to kuma meye brush da close up? Juyawa ta yi ta kalli yadda ƙarafunan suke, kai hannunta ta yi ta taɓo wani famfo wanda aka saka alamar jan paint na ruwan zafi. Ai kuwa tana tsaye a ƙasan famfon ruwan mai zafi ya shiga saukowa a kanta. Da ta buga wata tsuwa ta fita da mungun gudu tana wance kalar da hijabinta da ɗan kwalinta tana ihu tare da birgima. Ga baki ɗaya mutanen gidan suka taru a kanta sai cewa take, wayyo Allah na yau na ga bani. Wato tsige ni za a yi ta tsakarka, alƙur'ani ba ni kuma shigewa wancan ɗakin. Tsaki wani matashin saurayi ya yi sannan ya ce, dat, yaushe ka ɗauko wannan bararojin? Dube ta fa, ta zo tana ihu kamar wacce aka tsige naman jikinta. Jalal, ina wasa da kai ne, ina ruwanka da ita, fa ta ba mu guri. Kukan da take yi ne ya ƙare. Ta bi Jalal ɗin da ido ta kalli irin gashin da ya bari irin azanto ɗin nan. Wannan gashin sa kamar hikar ungulu. Dagowa duk suka yi tare da kallon gashin, aiko suka kwashe da mungun dariya har dat ɗinsu. Sai dariya suke mishi kamar zai saka kuka ya juya tare da zubga mata harara. Sannan ya sa kai ya fita yana faɗin idiots. Kallon su ta yi sannan ta ce, to kuma meye idiot? Fita daɗi yayi daga ɗakin yana darawa. Riko hannunta Hajiya Adawiya ta yi suka shiga ban ɗaki, da kanta ta cire mata kaya tana kallon halittar da Allah ya yi. Ga kyau ga diri, dan ba ƙarya Fulanin Dabji kyawawa ne. Ba fa munana ba, idan ka ga baƙi a cikin Dabji baƙo ne. Jan fari ba fara ce ba, kuma ba za a kira ta baƙa ba, dan za mu iya kiranta da kalar fatar mawaƙiyar nan ta US Rihanna. Sannan Allah ya yi mata baiwar gashi kuma baƙi sidik. Daga yanayinta kawai za ka tabbatar da za ta yi tsayi, sannan ba ta da yawan jiki, siririya ce. Fuskar ta shi ma ɗan ƙarami mai zagaye da siririn hanci da ƙaramin bakinta. Kawai ka nazarci yadda Fari take. Tun cire rigar ta yi, Hajiya Adawiya ta yi dariya sannan ta ce, wanke miki kai zan yi na kuma miki wanka. Kamar za ta yi kuka ta ce, ai iya ta daɗe ya daina min wanka. Zaro ido Hajiya Adawiya ta yi cikin mamaki ta ce, sabida me? Tura baki ta yi can cikin bakin ta ce, sabida na balaga mana. Zaro idanu ta kuma yi a karo na biyu ta ce, kin balaga a ina kenan? Watsar da hannu ta yi sannan ta ce, to ai ni ma yanzu 'yan mata ce, kin ga an daina min wanka. Da Hajiya ta gaji da surutu kama ta yi ta cire mata kaya har da ɗan kwalin kanta ta zauna ta wanke kanta fes. Ana yi ana jefar Hajiya Adawiya da tambaya. Hajiya, kin ce ban balaga ba, me ya rage? Kuma idan na balaga ya zan zama babbar kenan? Gaskiya gwara na balaga dan bana so ana min wanka. Kallon bakin fara ta yi kamar ta bige, amma sai tana ganin Abusham da Amatul Islam tana miƙa mata tawul ta jefo mata tambaya. Hajiya, ni kam wannan ƙarfen mai ƙunshe da ruwan tsige ka da ranka miye? Bata bi ta kanta ba, ta fita ta bar ta a ban ɗakin. Abokiyar zaman da ta samu ta ce, antinsu lafiya? Tsaki ta yi sannan ta ce, Malam Almu ya zo yana jiran daɗi, kuma wancan satin fa ya bashi kuɗi, wannan satin ma ya zo. Shiru ta yi sannan ta ɗauko mai za ta ba wa Fara, amma babu ita babu dalilinta. Ita ko Fara daga jin maganar su ne ta yi waje da towel a ɗaure, tana zuwa ta ga tsohon a zaune kusa da shi, ta je ta fara tona rami. Tsohon ya ce, jikata me kike haka babu kaya?
Sunkuyawa ta yi tana kallon ramin, sannan ta ce, "Ayya Baba Tsoho, ina hango kabarinka ne, domin duk wanda ya zo nan gidan yanzu da na zo sai na leƙo kabarin shi." Ke Ja'ira, ina ne dan gidanku, a ina kika taɓa jin an hango kabarin mutum? La ka ji mun Baba Tsoho, wai da gundura mishi ƙarya. Don Allah zo na nuna maka, Alƙur'ani ga kabarin kana. Cikin tsohon ne ya shiga kirma da cira. Kafin ta buɗe baki tuni ya arta a guje, sai tashin babban rigar shi a iska kake gani. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.